Waɗannan kwanaki ga ɗan adam mutum musulmi masu tsada ne, masu albarka. Kuma duk mutumin da Allah ya sa yana raye ya samu kansa a wannan wata, musamman waɗannan kwanaki guda 10, da lafiyarsa da hankalinsa da komai nasa, ba ma ya kamata ba, ya wajaba a gare shi ya kula da wannan kwanakin na yin ayyuka masu alkhairi, masu muhimmanci da sanya ibadu a ciki, kala-kalan ibadu. Domin lokaci ne mai tsada mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki saboda ƙimarsa da darajarsa har rantsuwa da yi. Cikin Suratul Fajr Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashir. Wal fajr, a nan malamai sun ɗan yi maganganu da yawa, to amma haƙiƙanin abin da yake akwai a kai shine alfijir ɗin kowace rana, da kuma wasu malamai suka tafi akan alfijir ɗin ranar babbar sallah ko ƙarama ko kuma ranar juma'a. To a dunƙule malamai suka haɗu akan alfijir ne na ainihin kowace rana da ya fito. Shi kuma layalin ashir da Allah ya ce su ne waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani lokaci kwanaki da Allah ya fi son ayyukan alkhairi a cikinsu fiye da wannan lokacin. Cikin hadisin Ibn Abbas yake cewa sahabbai suke cewa ko da jihadin ɗaukaka addinin Allah, ya ce har wannan sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa komai bai dawo da komai ba, to wannan shine ba a kai shi ba. Hadisin na Ibn Umar yake cewa kuma ku yawaita tahlili da takbiri da tahmidi a ciki, shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. To duk wasu ayyukan alkhairi a dunkule ana so mutum ya yawaita yin sa a cikin wannan kwanaki, domin bai sani ba, wataƙila su ne kwanakinsa na ƙarshe, wanda wataƙila ba zai sake wasu kwanakin ba in dai ba a wannan ɗin da Allah ya ba shi dama ba. Haka duk wani nau'in aikin alkhairi da ake so a yi, to ka jibge su a wannan kwanaki. Kuma misali daga fitowar alfijir ne zuwa faɗuwar rana, a nan albarkar da alkhairin suke a ciki. Haka mutum ya dage wajen yawan karatun Ƙur'ani da yawan yin nafilfili, musamman sunanin rawatib da sunanin raga'ib, da kuma yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari da hailala da takbiri da tahmidi. Musamman wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sunnanta takbirat tun daga farkon wata jiya kenan da safe har zuwa ainihin 13 ga wata. Amma daga farkon wata 1 ga wata zuwa 10 ga wata, shi wannan tun daga farkon safiya har dare ko yaushe mutum ya kamata ya riƙa yi, a hanya, a wajen aiki, a kan mashin, duk abin da yake yana wannan kabarbari zai iya ɗaga muryarsa ba, kamar yadda aka samu Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, da ɗansa Ibn Umar da Abi Huraira suna ɗaga muryarsu a kai, saboda duk wanda zai ji su za a tunasar da shi. Wani bai sani ba, wani kuma ya manta, wani kuma ya shagala, sai a tuna masa. Wannan ina daga cikin abubuwan da mutum ya kamata ya dage a cikinsu, da yin sadar da zumunci, kyaututtuka da sadaka, da yi wa iyaye yin abin da ya kamata na musamman, kai hatta mutum kada ya bari sallah ta riƙa wuce shi a cikin jam'i, da kuma nafilfilin nan da suke biyowa, kada mutum ya bari bai yi su ba. Domin wannan lokaci ne na Allah Maɗaukakin Sarki yana ruɓanya lada, yana gwaɓinta lada a ciki. Duk wani aikin alkhairi da mutum zai yi bai kai ga irin wannan kwanakin guda 10 ba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su. A cikinsu ne akwai ainihin ranar Mina 8 ga wata, akwai kuma ranar Arfa, ita ce 9 ga wata. Wannan rana ta Arfa ita ce mai kima da darajar da ko da baka azumci misali wayannan kwanakin ba, domin yana da cikin babbar ibada da mutum ya kamata isa a cikin wannan kwanakin guda 10 azumi. Domin azumi Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin hadisi kudusi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk aikin ɗan adam nasa ne, amma azumi nawa ne, ni zan masa sakamako da wannan. Ma'ana Allah ya nasabta wannan zuwa gare saboda girman ibada da take akwai a ciki. To kaga ibada mafi girma a ciki shine yin azumi a ciki. To shi zaka ga wasu bayan Allah sukan yi azumi tun daga farko zuwa ƙarshe, kamar ma Sayyidatuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai wannan Zulhijja ta zo, to tun daga farko har zuwa ƙarshen sa azumta sa yake. To musamman a ranar Arfa, rana ce mai girman gaske mai albarkar da ko da sauran kwanaki mutum bai azumi ba, to kada ya wuce ranar 8 da 9. In duk baka yi ba taran nan, kada mutum ya yi zama bai yi su ba. Saboda ya inganta hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin ranar Arfa yana kankare zunuban shekara biyu, shekarar ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a yawm Arafa, mafi alkhairin addu'a wadda ɗan adam zai yi ta, in dai yayi ta ba za ta baka ba.
Ita ce addu'ar ranar Arfa. Sai ke cewa abu ma afdal ma qultu ana wan nabiyuna ba'di la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificin addu'ar da na faɗa a ciki ni da waɗanda suka gabace ni daga annaba da manzanni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wani zai iya tambaya ya ce to ina addu'a take a nan? Kawai sai a ce masa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Amma addu'a ce dinkir a cikinta. Manzo sallallahu alaihi wasallam inda an bashi jawami'ul kalim, gashi har ya danganta abin zuwa ga ƴan uwansa annaba da manzanni abin da suke yi. To ko da mutum zai yi addu'a a wannan rana, ɗan adam wani lokaci ya fi so ya buɗe baki ko ya saki zuciyarsa ya ambato kaza, ya ambato kaza, ya ambato kaza, to duk wannan ba laifi mutum zai yi. Amma wannan addu'a ta manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama tana da kaso mai yawa a cikin addu'o'in da zai sa a wannan rana. Shi yasa kada mutum ya sakaci da wannan ranar. Duk abin da ya kai daga bayan azahar zuwa bayan la'asar, duk abin da mutum yake in son samu ko awa ɗaya kafin rana ta faɗi, to ya tsaya ya ta addu'a, ya jajirce, ya dage a wajen addu'a, Allah zai amsa masa. Domin Allah baya saɓa alƙawari. Manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa tabbatacce ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗan abu kawai haka kawai daga shi. Domin Allah ya masa tamfi akan wannan inda yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Haka wannan lokaci ne na haƙuri, lokaci ne na juriya, lokaci ne na komawa ga Allah da sauran duka wasu ayoyi nau'o'i na ibada wanda ya kamata mutum ya ɗauko ya sanya su a cikin wannan kwanaki. Ko da ya taɓa wannan kaɗan, ya taɓa wannan, ya zama dai duk wuni akwai abin da zai yi a ciki wanda ya sani da kuma wanda wataƙila zai zo masa a gaba.